Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa. Kashi na 33. Ita dai bata ce komai ba, duk da tana jin sa. Da ta zaune ya rungume ta yace, "To bari in same ki tunda ba za ki bani abin da kika girka ba." Bai jira abin da za ta ce bai fara kissing ɗinta. So sai Abdul ya bata lokaci wajen romancing ɗinta, irin yadda ya san zai gigita ta. In ba ita ba ma, babu wacce ya taɓa romancing har haka. Ko lip ɗin bai ɗauko ba yau, don baya ganin za su buƙace sama. A wannan lokacin ɓacin ransa ya fi na kullum, don sosai ya kai zuciyarsa nesa bai kai mata hannu ba. Yana wani irin huci ya fusgo daga ƙarfi ya ce, "Me yasa kike min haka ne, Khalisat? Me yasa kike ɗaga min hankali ne?" Kasa ce masa komai ta yi, jikinta na rawa, hawaye na zuba a idanta. Ta gaji da ce masa ita bata san abin da yake faruwa ba. Cikin ɗaga murya jikinsa na rawa ya ce, "Ki bani amsa. Menene kike wahal da ni yake cuta ta haka?" Khalisat dai kasa ce masa komai ta yi, jikinta na rawa. Dan tsoron magana ma take ya gaggaura mata mari. Yana wani irin huci ya tura ta ya ce, "Ki ji abinki ki sha." Yana faɗin haka ya sauka daga saman gadon. Ya saka pajamas ɗinsa ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Khalisat dai ta jawo duvet ta rufe jikinta. Hassan na zuciyarta na bugawa, ta fashe da matsanancin kuka. Bayan kusan minti 10 ta ji fitan motarsa daga gidan gaba ɗaya. Da yammacin ranar, Momi na falanta da Godiya, sai ga Abdul ya shigo kamar an hankalo sa. Momi na kallon sa tace, "A'a, babana, sannu da zuwa." Juyawa ya fice daga falon ganin Godiya. Momi ta ɗan zaro ido tana kallon Godiya, sai kuma ta miƙe da sauri ta tafi kusa da ƙofar. Ta buɗe tana leƙa corridor, ta ga ɓangaren abban sa ya tafi. Ita ta daɗe bata gansa cikin irin wannan yanayin ba ma. Ta kulle ƙofar ta dawo tana kallon Godiya ta ce, "Anya Godiya, malamin nan ba maye ba ne ba kuwa? Kin ga dama ya ce Abdul zai zo yau, gashi kuma ya zo ɗin kamar an jefo sa." Godiya ta yi wani dariya ta ce, "Ke ma dai wallahi sai ka ce yau danja ya taɓa miki aiki da zaki mamaki? Yanzu dai sai ki tashi ki je ki ɗora masa girkin da ya fi so da maganin." Mummy ta ce, "Ikon Allah. In dai kana da kuɗi za ka ga aiki da cikawa kawai. Yanzu ki dubi yadda ya shigo mana a firgice kamar mara lafiya." Godiya ta ce, "Ina kuwa lafiya dama an hana su angwancewa da amarya. Sai ka ce baki san maza in suka kwallafa wa rai kan wannan lamarin ba." Suka kwashe da dariya gaba ɗaya har da ƙyaƙyatawa. Mummy ta ce, "To yanzu zan tura cikon aikin nan na ƙarshe. Yaushe za ki koma wajensa mu je tare in masa godiya?" Godiya ta ce, "Nan da kwana 3 insha Allah. Kin ga bari in tashi in tafi, mai gidana yana hanyar dawowa yau." Mummy ta ce, "Haka fa kika ce. To shikenan, sai mun yi waya dai kawai." A haka Mummy ta raka Godiya hakun motar ta, sannan ta dawo cikin gidan ranta fariƙal. Bangaren Alhaji ta nufa, ta tarar da Abdul kwance a falo idansa a limshe. Zauna ta yi gefensa tana kallon sa cikin kwantar da murya ta ce, "Babana, baka da lafiya ne?" A taƙaice ce, "Hutawa nake yi, Mummy. I need privacy, please." Mummy ta ce, "To shikenan. Bari in sa dora maka favorite ɗinka. Ina mama ta fa?" Shiru ya yi ba Mummy amsa. Mummy ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita daga ɗakin, ta kullo ƙofar. Sai a sannan ta yi wani murmushi ta koma ɓangaren ta za ta ɗau maganin da Godiya ta kawo mata, wanda za ta zuba a cikin girkin abin da Abdul ya fi so. Sai da ta kori mai aikin ta can compound, sannan ta fara girka masa sakwara da miyar vegetable soup. Cikin miyan ta zazzage duka maganin da Godiya ta kawo, har kala uku. Wajen ƙarfe 7 ta gama, ta ɗau abincin ta kai masa dining table ta ajiye. Dama iya cin abincinsa kawai ta girka, wato malmala ɗaya, kuma ba babba ba. Miyar ma ɗan tsirit yadda zai cinye gaba ɗaya. Sai bayan isha Abdul ya ci abincin da Mummy ta yi masa, ya bar mai aiki ta kwashe, sannan ya wuce sama zuwa ɗakinsa. Mummy ta fito ɗakin Mima kenan ta bisa da kallo, har ya shiga ɗakinsa, sannan ta bi bayansa. Tana shiga ɗakin ta ce, "Wai lafiya babana? Ko dai akwai wani matsalan da kake ɓoye min ne?" A taƙaice ce, "Ba komai. Zan shiga wanka." Yana faɗin hakan ya fara cire kayan jikinsa. Mummy ta ce, "To ka ci abincin?" Ya ce, "Na ci." Mummy na murmushi ta ce, "Ya ma daɗi?" Miyan ta yi daɗi amma kaɗan ce. Tana murmushi ta ce, "To masha Allah, amma ai ya ishe ka dai ko?" Ya ce, "Ya isa. To, je kai wankan ka, ni ma bari in je in ci abinci." Fita ta daga ɗakin ya shiga ban ɗaki. Mummy na zaune a falanta tana cin farfesun da ke cikin bowl ɗin hannunta. Abdul ya shigo. Kallonsa ta gani yadda ya shirya sai zuba a zababben kamshi yake. Ta ce, "Har za ka tafi babana?" Ya ce, "Eh." Sai da safe. Ta ce, "To ko zuba maka farfesun ka kai wa mamata?" A taƙaice ce, "A'a, ni ba gida zan kwana ba." Mummy ta yi murmushi ta ce, "To, Allah ya tsare babana." Ya ce, "Amin." Daga haka ya fita daga gida. Kwanaki 10 da suka gabata, gidan Abdul ya kasance ga Khalisat tamkar kurkuku. Gaba ɗaya Abdul ya sauya mata a gidan, ya dawo kamar wani mugun dawa. Dukanta da ya ce ya daina, sai dai bai samu komai kankantar damar yin hakan ba. Kawai ya maida ita kamar jaka a gidan. Barin in ya zo gare ta bai sami biyan buƙata ba. Kuma bai fasa zuwa mata da buƙatar tasa ba. Amma kamar kullum, sai dai kawai da ke da ya fita bai cimma burinsa ba.
Kwata-kwata ya daina cin abincin gidan, ya daina kwana sai sanda ya ga dama. Duk wani kayan girki ya daina siyowa, sai dai ta cin indomi. Hatta ruwan roba ma ya ƙare ya ƙi siyowa, kuma ko fiye wata na leda bai siyo ba. Sai dai ta sha ruwan famfo. Gaba ɗaya Khalisat ta fita hayyacinta a gidan, ta dawo kamar ba Khalisat ba. Ga karyewa da gashin ta ya dinga yi sosai saboda tsananin damuwa. Kana ganin ta kasan tana cikin jarabawar rayuwa. Ba ta da aiki sai kuka, sai kuma addu'a da sallar dare. Gaba ɗaya ta mai da dukkan lamarin daga Allah. Kullum haka take kwana ta tashi da zazzaɓi. Amma ina ta ga fuskar ce masa ba ta da lafiya. Sai dai ta daurewa a haka. In ma ta gaya masa dan ya zagi iyayenta ba komai ba ne a wajensa. In zazzaɓi ya rufe ta, sai dai ta kwanta har sai sanda ta ji dama dama, sannan ta daure ta tashi. Ranar Friday tana ɗakin ta a kwance, ko breakfast ba ta yi ba har kusan ƙarfe 12:30. Zuwa yanzu ta gaji da cin indomi. Da ma tana da dakakken yaji sai da dinga yin ko shinkafa ne, amma babu. Indomin duk ya fita a kanta, ba ta iya ci ko ta dafa. Ga shaka take dafa sa babu yaji balle albasa. Buɗe ƙofar ɗakin nata yi, ta miƙe zaune da sauri tana kallon sa, gaban tana faɗuwa. Kamar zai fasa mata dodon kunne ta ji ya ce, "Ina cufflinks ɗina da na bari a falo shekarun jiya?" Sauka ta daga kan gadon, ita dai ta gyara falon ta goge ko ina jiya da yau, amma bata ga wani cufflinks ɗinsa ba. A hankali ta ce, "To bari in duba falon." Wani mugun kallo yake mata, hakan ya saka ta raba ta bi gefensa ta fita daga ɗakin. Zuciyarta na bugawa, ta tafi falo tana dudduba cufflinks ɗin. Da alama masallaci zai je don yin sallar Juma'a. Babu ta yadda za a ce iya cufflinks ɗin da yake tambayar ta yake da shi a gidan. Amma saboda neman hanyar da zai musguna mata yake yi. Shi ya saka zai saka ta a gaba ta fito da abin da bata gani ba. Kuma rabansa da gidan tun shekaran jiya. Tana cikin duba-duba a falon, shi kuma yana tsaye fuskarsa a murtuke. Alamar ta fara kai shi bango, aka buɗe ƙofar falon. Mummy ce ta shigo da cousin sister ɗin Alhaji Musa, wacce suke kira da Ummu. Yau kwanan Ummu 3 a Najeriya daga Dubai, inda take aure da yarta duk a can. Kuma a yau za ta koma Dubai. Shine ta sa a kawo ta ta gama ta Abdul kafin a kai ta airport. Duk da Abdul ya je ya gaishe ta sanda ta zo. Kalisa da ta ruɗe ta kalli Abdul a hankali ta ce, "Wallahi ban gansa ba da nake gyaran falon jiya da yau. Gilan ka shafa ko a ɗaki ka bar su ne ka manta." Ba tarbe baki bai sauke mata wani gigitaccen mari yana huce. Ya fusgo ta ya ce, "Ni za ki gaya ma ɗaki na bar su?" Ta dafe kuncin ta, hawaye yana cika idanta, tana girgiza masa kai. Nan da nan fuskar ta yi ja. Ko damuwa da uwarsa da cousin sister ɗin babansa da suka shigo falon bai yi ba. Duk suka yi cirko cirko baki buɗe suna kallon ikon Allah. Cikin tsawa ya ce, "Ba za ki fito min da shi ba sai na yi miki dukan tsiya a nan." Tana shesheka kuka ta ce, "Na ce maka ni ban ga wani links ɗinka ba wallahi." Ba ta rufe baki bai sake sauke mata wani wawan marin. Mummy da ta jiran ta yi fari tas, cikin kwantar da murya ta ce, "Subhanallahi, babana, ka ba a hankali mana. Hakuri ake, babana." Ummu ta jefar da handbag ɗinta akan kujera ta nufe sa cikin ɓacin rai ta ce, "Abdallah, kana hauka ne kake marin mace haka don ubanka?" Mummy ta wani haɗari tana kallon Ummu. Abdullah ya iko kallon Ummu da ke masa magana. Ya wani haure Khalisat a mugun fusace har sai da ta faɗi ƙasa. Wani mari Ummu ta sauke masa a fuska. Cikin fushi ta ce, "Ashe kai jahili ne shashasha ban sani ba." Juyowa yana kallon Ummu da mamaki baya ko kiftawa. Mummy ta dinga huci tana kallon Ummu ita ma. Nan da nan idanuwan da suka kankance don bacin rai. Tunda ta haifi Abdul bata taɓa marin zama, haka ma ubansa, sai ga shi wa an mare sa a gabanta. Abdul da ke kallon Ummu kamar mai irga kalmominsa ya ce, "Ummu, akan wannan jakai yarinya kika mare ni?" Ummu ta ce, "Na mare ka din, za ka rama ne? Wawa kawai mahaukaci, ka saka yarinya karama haka a gaba kana duka? Tarbiyyar da aka maka kenan? In na san abin da zan zo in tara a gidan nan kenan, uban me zai kawo ni?" Abdul da idanuwansa suka sauya launi ya kalli Kalisa ta ce, "Ki je, ki je, na sake ki." Yana faɗin haka ya ɗau kullum mota sai ya fice daga falon kamar zai tashi sama. Kalisa ta bisa da kallo babu ko kiftawa, kamar bata fahimci abin da ya ce ba. Mummy ta sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya ta ce, "To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Sai kuma ta kalli Ummu ta ce, "Ke kuma Musina, kin ci darajar Musa. Banda haka da babu abin da zai hana na rama masa. Dan tunda na haife sa ban taɓa maransa ba, haka ma ubansa. Kuma Abdul ya yi min daidai hukuncin da ya ɗauka. Dama me ake da auren 'yar gidan talakawa, 'yar gidan matsiyata? Ai ba class ɗinmu bace ita. Kuma duk ba ma goyon bayan wannan tsinannen auren. Kawai irin wannan rana muke jira, gashi Allah ya kawo mu cikin ruwan sanyi. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Yau zan yi bacci cikin farin ciki da kwanciyar hankali, burina ya cika. Effort ɗina kuma bai tashi a banza ba." Mummy na kaiwa nan ta nufi ƙofa tana tafiya gansan gansa. Farin ciki fal aranta mara misaltuwa. Tana murmushi ta buɗe ƙofar falon. Kalisa ta bin Mummy da kallo cike da mamaki. Ko ƙoƙarin motsi ta kasa yi tsabar razani. Maganganun Mummy suka dinga yawo akan ta kamar a mafarki. Ummu ta zauna a gefen kujera ta dafe kanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai a sannan Kalisa ta ji hawaye masu zafi na sulalowa a fuskarta. Ta miƙe tana tafiya a hankali ta tafi ɗaki.
Ta ɗauki hijab ɗinta har ƙasa ta fito. Kalisan na fitowa falo suka haɗa ido da Ummu da ke ƙoƙarin kiran Alhaji Musa da wayar ta cikin ɓacin rai. Sun kai da kai Kalisar ta yi tana goge hawayen da yake zuba a idanta. Ummu ta ce, "Zo ki zauna tukunna diyata." Kalisa ta yi shiru bata ce mata komai ba, don a cikin ranta bata ji za ta iya zama a falon ba, kamar yadda Ummu ta umarce ta. Amma ka ta kamar ta rena matar, duba da tsaya mata da ta yi sanda Abdul yake ce mata mutunci, yasa kawai ta duka a ƙasan kafet kanta a ƙasa. Sau uku Ummu na kiran wayar dad ɗin Abdul, daga ƙarshe ya ɗaga kiran. Cikin fushi ta fara koro masa abubuwan da ta zo gidan Abdul ta tarar da kuma abin da Abdul ɗin ya aikata daga ƙarshe. Alhaji Musa da ke ta sauraron ta ya jira har ta gama, sannan ya gyara murya ya ce, "Ai ina ganin Musina, wannan ba issue ba ne da zaki shigar da kanki farar ɗaya. Ke da ba ma a ƙasar kike ba, zuwa kawai kika yi? Bana jin ya dace a ce kin sa kanki a cikin sama taka. Hakan ba daidai ba ne. Kuma tunda kika ga ya sake ta, tabbas yana ganin hakan shine daidai. So me yasa ki damu kanki? Ko mu iyayensa ba mu da haƙƙin kalubalanta abin da yayi. Ra'ayinsa ne, so ki fita daga cikin abin da baki san komai akan sa ba, Muhsina. Ba na jikin ji flight ɗin ƙarfe 2 gare ki ba? Ko kin daga tafiyar taki ne?" Kasa cewa komai Ummu ta yi tsaban mamaki, kana ganin ta kasan cewa rasa abin faɗa dai. Ita dai Kalisar kanta na ƙasa dan ba hands free Ummu ta saka a wayar ba. Balle ta san abin da dad ɗin Abdul ke cewa. A hankali Ummu ta gama call ɗin, ta aje waya a gefen kujera, dan ba ta ma da amsar da za ta ba ɗan uwan nata. Sosai jikinta yi sanyi, yanzu dama family ɗin Alhaji Musa ba su canza ba daga yadda ta san su tun tale-tale. Dan ita sai ta yi shekaru aru-aru ba a ganta a Najeriya ba. In ba muhimmin abu ba ne ya kawo ta. Mummy ce ta buɗe ƙofar falon fuskar ta a murtuke. Ashe duk tsawon wannan lokacin tana ƙofar gida tana jiran ganin Kalisar ta fito ta bar gidan, amma shiru shiru bata ga ta fito ba. Mummy na kallon Kalisar ta ce, "In dai ba gidan ubanki ba ne ko na uwarki nan din, tunda ya farta ya sake ki, aiki a fito ki kama gabanki. Ko zaman ubanki kike yi har yanzu? Da wani abin da kika zo gidan nan da shi ne, ki waya a zo da mota a kwashe miki ko yaya?" Ummu ta kalli Mummy tana girgiza kai cike da takaici ta ce, "Ki ji tsoron Allah Hajiya, ki ji tsoron haɗuwarki da Allah. Ke ma fa kina da yaran nan mata." Amma kun fusaci Mummy ta karaso cikin falon ta dakatar da ita tana nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Kin ga wannan family issue ne, ki cire bakinki a abin da bai shafe ki ba Muhsina. Dan ke bare ce a wannan ɓangaren. Kuma ba ke kika haifa min Abdul din ba da yake neman cusa kai a abin da ya shafi rayuwarsa. Ke wace ce da zaki shiga cikin wannan lamarin? Ko Musa kin zata ya isa ya hana Abdul abin da ya niyya zai yi ne? To wallahi ki cire bakinki da idanki akan abin da ya shafi zuri'ata. Ƴaƴa mata kuma dama kowane shege ya haifa ai. Me ya a ciki?" Mummy na kaiwa nan ta kalli Kalisa cikin ɗaga murya ta ce, "Ba za ki tashi ki san inda dare ya miki ba? Ko sai na kira su Mima sun fitar min da ki daga gidan nan?" Miƙewa Kalisa ta bata bari sun haɗa ido da Mummy ba. Ta nufi ƙofa tana tafiya a hankali. Ummu ta kasa cewa komai tana kallon Mummy tana girgiza kai. Sai da Kalisa ta fita daga compound ɗin gidan gaba ɗaya, sannan ta fara share hawayen da ke sauka a idanta. Tunanin yadda za ta koma gida ba ta da ko sisi ta fara yi. Tafiya mai nisa ta yi, har ta iso titin da za ta samu abin hawa. Daga ƙarshe bayan jiran kusan minti 15, ta samu wani adaidaita sahu da zai kai ta Mariri a 2,500. In ta je gida sai ta ba su kuɗinsa. Har Kalisa ta isa gida hawaye ya ki tsaya mata a ido. Ita kanta bata san yadda take ji a ranta ba game da abin da Abdul ya yi mata. Farin ciki take ko akasin haka? Hassan ta kasa ganewa a zuciyarta, amma tana jin ƙuna a cikin ranta. Daurewa kawai take yi kar ta fashe da kuka a daidaita sahun. Bayan ya tsaya daidai ƙofar gidansu ta sauka, ta ce, "Za a kawo maka kuɗin yanzu. Na gode." Daga haka ta shiga cikin gidansu. A tsakar gida ta tarar da kishiyoyin ummanta sun gama abincin siyarwarsu na yamma. Yara za su fita da shi talla. Ta gaishe su ba tare ta bari sun haɗa ido da su ba. Dare ta nufi ɗakin ummanta. Duk suka bi ta da kallo. Anti Farida da fito ta daga ban ɗaki kenan za ta yi alwala dan lokacin sallar la'asar yayi. Ta ajiye butan hannunta ta bi Kalisar da kallo ita ma, duk da Kalisar bata ganta ba. Kalisar na shiga ɗakin ummanta ta faɗa jikinta ta fashe da kuka a hankali. Kasa cewa komai umma ta tana kallonta da mamaki. Sai ga Anti Farida ta shigo ɗakin ita ma. So sai gaban da ya faɗi, ta tsaya nan bakin ƙofa tana kallon Kalisar. Da kyar umma ta ɗago kanta cike da ƙarfin hali ta ce, "Me ya faru?" Kalisar ta kasa cewa komai tana kuka sosai. Umma nan da nan ita ma hawaye ya cika idanta, ta rungume ta. Bata sake ce mata komai ba, ta bar ta yi kukanta mai isarta. Cikin sanyin jiki Anti Farida ta karasa cikin ɗakin, ta zauna a gefen katifa ta yi shiru. Umma ta goge idanta tana ɗan bubbuga bayan Kalisar a hankali, tana ƙoƙarin ta kwantar mata da hankali, amma bata hana ta kukan da take ba. Sun fi minti 5 a haka, sai ga Mama Zubaida ta ɗage labulen ɗakin. To ɗan sauri yana jira a miƙa masa kuɗin sa a ƙofar gida. Magana take amma idan tana kan Kalisar da Umma. Tsabu gulma yaron makota mai adaidaita sahun ya aiko cikin gidan, amma ta zaraf ta miƙe bayan yaron ya sanan musu. Ta nufi ɗakin Umma ta barin yaron ya ƙarasa. Dan tun shigo Kalisa suka baza kunnuwa ko za su ji wata magana, amma shiru ba su ji ko tari ba a ɗakin Umma.
Anti Farida ta ɗau handbag ɗinta, ta fita daga ɗakin, ta saki labulen daga hannun Mama Zubaida da take riƙe da shi, sannan ta fita zuwa gun mai adaidaita sahu. Sai sannan Umma ta iya ɗaga kan Kalisa, suna haɗa ido Kalisa ta sauke jajayen idanuwanta. Umma ta yi ƙarfin halin cewa, "Me ya faru, Jidda?" Kalisa ta sauke idanta, wasu hawaye na zuba a idanta ta ce, "Ya ce ya sake ni." Hawayen da yake makale a idon Umma ya zubo, tana kallon Kalisa babu ko kiftawa. Kalisa ta rufe fuskarta jikin Umma, ta fara wani sabon kuka. Umma ta rungume ta sosai, cikin rawar murya ta ce, "Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi a gare ki. Ki haƙuri kin ji?" Kai kawai Kalisa da ke gyaɗa mata tana sheshsheka kuka. A haka Anti Farida ta dawo ɗakin ta same su. Anti Farida ta zauna a gefen Umma tana kallon su. Da kyar Umma ta kalle ta tace, "Wai sakin ta yi?" Kasa cewa komai Anti Farida ta yi, tsaba yadda ta girgiza. Ta dinga kallon Umma babu ko kiftawa. Nan da nan ita ma hawaye ya cika idanta. Bayan wani lokaci ta goge hawayen da yake zuba a idanta. Ta fita ta ɗau buta ta yi alwala, ta dawo ta tada sallah. Umma ta ɗauko Kalisar da ta yi shiru a jikinta, sai ta ga bacci take. Kalisar ta buɗe ido a hankali, Umma ta ce, "Kin yi sallah ne?" Girgiza mata kai Kalisar ta yi. Umma ta ce, "Ki je ki alwala ki yi sallah." Kalisar ta miƙe tana tafiya a hankali ta fita daga ɗakin. Kalisar na idar da sallah, Anti Farida na kallon ta tace, "A zubo miki abinci?" Kalisar ta girgiza mata kai cikin sanyin murya ta ce, "Na ƙoshi." Daga haka ta miƙe ta hau saman gadon ummanta ta kwanta. Nan da nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Daga Umma Anti Farida babu wanda ya iya cewa komai a ɗakin. Suna ta zaune har kusan ƙarfe 6. Ita dai Anti Farida tana riƙe da Alƙur'ani tana karatu a zuciyarta. Sai Islam suka dawo hadda wanda suke zuwa har ranar Friday. Umma ta sa su je su hura gawayi su ɗora girki. Muryar ne suka ji a tsakar gida tana cewa, "To Zubaida, sai ki ɗauna annabawa don kin tafka asara lafiyayya yau. Almajirai na mugun wasa suka hambare wa soya tallan da kika ɗora mata ya kife a ƙasa. Su kuma suka tsere. Sanin azaban da zaki mata ta taho ta same ni tana kuka kamar ranta zai fita. Yanzu haka tana cin gidana na ce ta yi zamanta. Ga robobin tallan da faranti na sa an kwaso miki kayanki." Ko roba ɗaya bata siyar ba suka hambare farantin. Mama shi ta saki salati tana kallon Mama Zubaida da ta nemi waje ta zauna jin abin da ni nake cewa. Ni na ta kwashe da dariya har da kyakyatawa ta ce, "Yaran layin ko da suka wawashe abincin da ya zube a ƙasa suka loda mu cikin su." Daga haka ta nufi ɗakin Umma ta ɗage labulan ta ce, "Zara'u, kina da ƴar kuka ko kuɓewa ki san min in je in kaɗa miya?" Umma bata yadda sun haɗa ido da Nena ba, ta ce, "To, bari in duba miki. Ina wuni?" Nena ta yi mutsi mutsi da ido ta ce, "Wace ce wancan kuma a kwance akan katifarki?" Umma dai bata ce komai ba, ta tashi za ta ɗauko wa Nena kuɓewa busasshe. Anti Farida ta gaida Nene ba tare da ta kalle ta ba. Nene na kallon Kalisa ta ce, "Wai wa nake gani kamar Kalisa a kwance?" Anti Farida ta ajiye Qur'anin hannunta, still bata kalli Nene ba ta ce, "Ita ce." Nene ta shigo ɗakin ta ce, "Wato ni dai shikenan kun nuna mata ban da matsayi da har za ta shigo unguwar nan ta ƙarasa gidana ta gaishe ni ko? In ma bata je ta gaishe ni dan Allah ba, ai sai ta yi dan ubanta Ali, tunda ni na haife sa har ya haife ta." Daga Umma Anti Farida babu wanda ya ce mini na komai. Nene ta ce, "Mijin ne ya kawo ta? Shi ma ai shegen ne, tunda ba ƙarasawa yake yi gidana ya gaishe ni ba. Banda kaddara ina za mu san sa har mu aura masa Kalisat, mutumin da baya ganin mutuncin mutane. Kana masa magana yana amsa maka cikin gadara da yanga, wai shi dan Alhaji Musa. Waye bai san satar da ubansa ya zabga a gwamnati ba kafin ya koma kasuwanci? Ko dan muna kau da kai?" A taƙaice Anti Farida ta ce, "To sakin ta yi." Nene ta juya ta kalli Anti Farida na 'yan sakanni, can ta ce, "Ban ji me kika ce ba fa Farida." Anti Farida da har hawaye ya kawai idan ta ce, "Sakin ta Abdul ɗin yayi." Nene ta kasa motsi a inda take tsaye, a hankali ta ce, "Sakin aure ko sakin me?" Anti Farida dai bata tanka mata ba. Ita dai Kalisar na kwanci ta bawa Nene baya. Surutun da ne ya tashe ta daga baccin da take yi. Nene ta saki wani salati muryar tana rawa ta ce, "Wato dai ɗan nawa ne ba a san a ga ya zauna lafiya a gidan duniya kamar yadda kowa yake zaune." Fita ta koma tsakar gida ta rushe da kuka sosai. Ta ce, "Allah ya isa tsakanina da Zara'u da ‘yarta. Babban burinsa su ga Ali cikin mawuyacin hali, cikin tashin hankali. Ban da haka ko dukanta da zaginta Abdul ɗin yake yi a gidan ba za ta hakura ta zauna ba albarkacin ubanta. Shine za ta amshi sakin da ya mata da hannu bibbi ta dawo mana gidan nan domin shari'a su da Ali ta dawo sabo." Mama Zubaida da Mama Shita na suka miƙe tsaye jin abin da ni nake cewa. Cikin kuka ne ta ce, "Ban taɓa ganin yadda burinta ta ga ubanta a wulakance ba. Kun ga ai ta dawo daga yadda za a yi da uban nata. Ko prison ɗin za a mayar da shi ko hukuncin rataya za a yanke masa. Ni dai na shiga uku na lalace. Allah ya haɗa Ali da mata da 'ya'yan da ba sa tausayinsa kuma za su yi ajalinsa. Yanzu in Kalisa ta 'yar arziki ce da ya ce ya sake ta ba sai ta ce babu inda za ta je ba tunda bauta Allah take." Malam Ali ne ya shigo gidan da 'yar taliya Hausa da ya siyo a cikin bako bag. Nene na ganin sa ta rushe da sabon kuka ta ce, "Wallahi ta kashe auren ta dawo ta ga yadda za su yi da kai Ali." Malam Ali ya tsaya na kallon Nene. Nene na face majina ta ce, Ga ta can ɗakin uwa a kwance tana jiran ta ga da wace mota za a zo a kwashe ka. Dama wallahi tunda muka je gidan da Farida na san za a samu babban matsala, dan babu alkhairi a ran Farida. Kuma in baka yi hankali ba, daga ita har Zara'un sai dai su koma ƙasar su. Duk wanda baya son kwanciya hankalin ɗana, kwanciya hankali na ne baya so wallahi. Malam Ali dai ya nemi tabarma ya zauna, ya kasa cewa komai. Mama Zubaida ta ce, "Ikon Allah. Kuma abin da ya faru kenan ne Zubaida. Aure wata ɗaya da ‘'yan kwanaki amma an yi saki? Yanzu zawarawa har bi gare mu a gidan nan kenan." A fusace ne ta ce, "Ta zauna ta yi uban wa zawarci a gida. Ai ko ta ki ko ta so sai na ji na bawa Abdul haƙuri ya maida ta ɗakin ta. Dan kaf zuri'a mu babu wanda ya taɓa zawarci sai in mutuwa mijin yayi. Da ko bakin halinta bai sai saka ya koro ta bai shirya ba. Kalisa ce duk wani mummunan bakan magana da ya zo bakinta take yaɓa wa mutum. Ko kuma in ka gaya mata abin da bai gamshe ta ba, ta yi maka wani kallon wulakanci da kaskanci da tula-tulan idanuwanta. Wani lokacin kana mata magana ta yi maka banza. Wannan duk mun san halinta ne, ba wani shara ba. Ganin kufurci kamar 'yar sarkin kutare. To ai ba kowanne namiji ba ne zai ɗau wannan. Dan haka zan je in ba su haƙuri ya dubi girman Allah ya maida ta ɗakin ta." Mama shi ta ce, "To ko samun sake kai ai sai ya niyya zai maida ta ne. In zai iya ai ba zai fara sakin ta ba." Wani zaki ne na ta kundumo mata a fusace. Daidai nan aka rafa sallama a ƙofar gida. Malam Ali ya miƙe tsaye yana kallon hanyar fita gida. Ni na ta yi tsit, zufa na keto mata. Cin ta fara kuka a hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zara'u dai bata zo mana family da alheri ba. Kun ga an zo tafiya da shi." Mama Zubaida ce ta yafa gele ta nufi hanyar fita daga compound din. Wata mota ta gani an yi parking a ƙofar gidan. Mutumin da ke tsaye kusa da motar ya mota yana kallon ta. Mama Zubaida ta gaishe su har da rasinawarta. Ya amsa ya ce, "Mai gidan yana ciki kuwa?" Mama Zubaida ta ce, "To, Allah ya sa dai lafiya malam." Mutumin ya ce, "Eh to, ni direban Alhaji Musa ne. An bani sako ne in kawo mai gidan." Mama Zubaida ta ce, "To ni mai ɗakin sa ce, ni ce uwar gidansa. Ko zan iya karɓa in miƙa masa? Dan baya jin daɗi ne." Mutumin ya ce, "To ba damuwa." Hannu ya saka aljihu ya ciro envelope ya miƙa mata. Ta amsa, yi mata sallama ya koma zai shiga mota. Mama Zubaida ta koma gidan tana juya takarda. Ita kanta sai daga gabanta ya faɗi. Dan irin wannan an kawo ai san maci yake nufi. Ni na ganin envelope ɗin hannun Mama Zubaida ta rushe da matsanancin kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan a haka Ali zai kare kenan ni Zainabu. Wani takardar kotu aka sake kawo masa kenan?" Malam Ali ya amshi envelope ɗin hannun Mama Zubaida, ya yage ya ciro takardar ciki ya ware. "Ni Abdullah Musa na saki ‘yarku Hauwa saki ɗaya, biyu, uku." Abin da ke cikin takardar kenan. Shi ta amshi takardar hannunsa tunda ta yi karatun firamare, tana duba takardar ta karanto abin da yake jiki, amma fa da ƙyar tana in ina. Ni na ta tsaye da kukan da take yi bayan ta ji shi ta karanto rubutun jikin takardar. Ta ce, "Jitsi nan ne la'anan ne matsiyaci. Saki ha uku ga wacce ta kashe ubansa da uwarsa? To Allah Ubangiji ya tsine masa albarka. Dama bin da kaddara uban mai Kalisa za ta ci da ɗan barawon gwamnati. Ubansa barawon gwamnati, shi kuma ɗan daba. Ai wannan sakin abin farin ciki ne a gare mu gaba ɗaya, tunda ba na'am muka yi da auren ba. Kuma koyau Kalisa ta fita sai ta samu mijin nuna mu tsara da ya fisa komai wallahi. Bakin cikin mu ɗaya zawara da ya maida ta. Dama kullum da fargaba aurenta da shegen nake, dan har raina bana son sa, babu yanda na iya ne kawai. Banda jarabawa wasu iyayen ƙwarai ne za su ɗauki yarsu su ba wa tsinanne irin Audul." Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 34. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.